بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a 29 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna ƙara yi ma Allah godiya. A lokacin da za mu rufe wannan karatu an yi addu'a, kuma an roƙi Allah ya sa mu dawo lafiya, kuma Allah ya karɓi wannan addu'a ta mu ƙware. Mun gode ma Ubangiji, muna roƙon Allah kuma ya ƙara mana lafiya da aminci. Wannan marhala da muka shiga, Allah ya sa mu ci riba a cikinta. Ilimi da muke nema, Allah ka buɗa mana, Allah ka yassare mana, Allah ka sa mu yi muwafaka. Ya Allah, muna da damuwoyi mabambanta, Allah ka kawo mu kowa mafita albarkan wannan littafi da muke karanta na Alkur'ani. Muna cikin Suratul Furqan. A yau za a tashi aya ta 42 zuwa inda Allah subhanahu wataala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana muwafaka. Allah ya ce: a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Barakallahu fika. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce: a ra'aita, kamar labari ake bayarwa ko istifham, kamar istifhami ne ake yi. A ra'aita, shin yanzu baka gani ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, man ittakhadha ilahahu hawahu, waɗanda suka riƙi Allah a matsayin isgili, ay muhawwihi, suna wasa da Allah. Qadimal maf'ul thani li'annahu aham, wato an gabatar da maf'uli na biyu don shine mafi cancanta. Menene maf'uli na biyu? Shine manittakhadha. A ra'aita manittakhadha ilahahu hawahu, ay a ra'aita manittakhadha hawahu, wato manittakhadha ilahahu hawahu, waɗanda suka riƙe wato son ransu, Allah a matsayin son zuciya, ana izgili da Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ce: afa anta takunu alaihi wakila, ko kana so ka zama mai taimaka musu ko mai tsarewa ne gare su, hafizan tahfazuhu min ittiba'il hawa, ka zama mai kiyaye su daga biyar wannan son rai da suke yi? La, baka cikin masu taimaka musu akan son rai, domin duk mutumin da ya ce son rai da shi zai ci gaba da tafiya, shine a ƙarshe nadama ce za ta biyo baya, kamar da ke cewa: innal hawa la hawal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Am ko am tahasabu anna aktharahum yasma'u, ya Rasulullah, ko kai na tsammanin waɗannan mutanen wai mafi yawansu suna ji, sama'a tafahum, ji na fahimta? La. Aw ya'qilun, ko suna hankalta?
Ko suna hankalta ma taqulu lahum, ga abin da kake gaya musu. Ai inhum, kamar yana tun in ce mai ma'anan ma, kamar ma ce ta nafi. Ma hum, su ba su zama ba illa kal an'am, suna tamkar dabbobi. Ka wani tashbihi sai aka ce inhum illa kal an'am. Wannan shine ƙarshen walakanci kenan. Su sun kasance kamar dabbobi. Bal, kai bari ma wannan zancen, hum adallu sabila, kai sun fi dabbobi ɓace ma hanyar Allah. Ai akhta tariqan minha, sun fi dabbobi kauce ma hanyar Allah. Li'annaha tunqadu liman yata'ahaduha, domin ita dabba ana jawo ta ga wanda ya zama an mai alkawari ko an nuna mata wani abinci. Wahum la yuti'una maulahumul mun'imu alaihim, amma su waɗannan ba su yin da'a ma mahaliccinsu wanda shine sila na su samu wannan rahama. Sai Allah ya kawo istifhami na biyu, kamar miraran wata kiraran kin, ya ce alam tara, shin ko ba za ka sake kallo ba? Wa kalma alam tara, kaman malamai suna fassara cewa ala tazunnu, ana fassara alam tara da ala tazunnu. Me yasa ake fassara alam tara da ala tazunnu? Can cikin Shu'ara, Imru'ul Qais yana kawowa, yana cewa alam tara anna Allaha ahlaka Tubba'in wa ahlaka Nu'man bin Adin wa Adiya wa ahlaka dha qarnayn min qabli ma tara wa fir'auna jabbaran tagha wan najashiya. Alam tara yani kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tatayibi. Yana kawo dai alam tara. To ka kalmar alam tara, malamai suka ce in dai a ilmin lugha tana ba da ma'ana ala tazunnu, kamar faɗin Allah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kai annabi, baka ga abin da muka yi ma ashabul fili ba? Kai annabi ya gani? Bai gani ba. Saboda me? Saboda kafin a haifi annabi aka yi waƙiyan ashabul fili da kwana 40. Amma sai gashi Allah na tafi, baka gani ba? Ka kenan alamtar ana nufin ala tazunnu, shin baka gani, baka tabbatar ba da cewa ga abin da ya faru? An tabbatar, tabbata ta zo. Kaga alam tara kaifa, can Allah ya kawo wata kissa, an yi waƙiyan ashabul fili na sarki Abraha da kwana 40 cif kawai shikenan sai ga abana mauliduhu ta tabbata, sai ga haihuwa, sai ga shi an haihu abin da ya haskaka duniya gaba ɗaya, kuma hasken da babu duhu har alkiyama. Abana mauliduhu an ɗibi unsurihi ya ɗiba mubtada'in minhum wa muhtasim. Na'am. Sai Allah ya ce alam tara, baka gani, ila rabbika kaifa madabbilla, zuwa ga ubangijinka ya miƙe inuwa, ya miƙe inuwa min waqatil isfar, daga lokacin fetewa, ila waqatil dulu shams, wato zuwa lokacin hudowar rana. Walau sha'a, da fa Allah ya so, laj'alahu sakina, da sai Allah ya sanya ranar ta tsaye cik, daren ma ya tsaye cik. La yazalu bi tulu'i shams, dare ba zai gushe ba, rana ma ba za ta gushe ba. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila, sannan sai muka sanya rana ta zama dalili ne akan in ta gushe sai wata ya bayyana. Kaga a nan wasu hikimomi ne da kuma ilmul falak. Ilmul falak yana daga cikin ilimoman da suka yi mana karamci musamman a wannan lokaci, duk da shi dama ilimi ne wanda ko can magabatan zaka ga abin yana musu nauyi ƙwarai da gaske. Ba kowane magabaci ba ne Allah ya buɗa masa yana da wannan ilmul falak ko ilmul tanjim ko ilmul hisab ko ilmul awfaq. Irin waɗannan ma'aluma ɗin duk dai ilimoma ne da aka same su a ƙarƙashin ilimin hisabi. Wato shi ilimin hisabi da kuke gani, wata rana malam yake ce mana, kadiba ga ana zaune ana bayanin hisabi, malam ya ce shi a iya saninsa bai san wani ilimin da yake da faɗi a duniya kamar ilimin hisabi a iya saninsa. Kadiba baka ga fannin fiqihu, kun ga dai da aka faɗaɗa fiqihu ko da fannin luga da nahawu da tafsiri da kaza kaza, amma abin da malam yake cewa bai san fannin da yake da faɗin fannin hisabi ba. Shi yasa yanzu tunda an fara karatun hisabi, sai ku yi ƙoƙari ku kwantar da hankalinku, ku lizimce shi, ku nakalce shi, ku fa'idantu da shi. Farkon al'amari dama ba a cin daɗin abin sai an sha wuya. Bai yiwuwa ka ce daga fara abinka kawai zaka ji daɗi. Yadda wani yake ta kai kawo, ni ma haka nake so kawai in wayi gari in ga waddaharu sulmun wal khutubu gawafilun wal aishu gaddun wal amani hufaji. Wallahi ba zai yiwu ba.
Dole sai ka sha wuya. In ka sha wuya, sai kuma daga baya ka zo ka sha daɗi. Waɗannan ayoyi guda uku da muka karanta, ayoyi ne, watan guda huɗu, ayoyi ne haka ne uku, waɗanda suke ɗauke da al'amura masu ban mamaki. Nan dai Allah sai ce a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Wannan shine mun dawo adafi na biyu kenan. Wanda suka riki Allah a matsayin isgili da kuma son ransu, shine abin da duk zuciyarsu ta tsara musu kawai sai su bi. In shaidan ya ce musu yi kaza, sai su yi. Wa qadat kal ma'asi haythu sha'at fa alfata kamri'in salisal qiyad. To kun ga a nan son rai in ya shiga, wallahi ba abin da ba za a iya aikatawa ba. Innal hawa la hawa la hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Shi wannan son rai, ran da duk ya auri mutum, to wallahi ba za ka sha da daɗi ba. Shi ta kaga magabata suka yi duk abin da za su don su samu son rai ya gushe a kansu, son rai ya gushe. A Imamu Bishir al-Hafi al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, innahu kana min az-zuhat, yana cikin masu gudun duniya, yana kuma cikin al-ubad, masu ibada. Bishir al-Hafi waton a rayuwarsa ya fa'idantar da mu, muddin muka ce son rai za mu ci gaba da yi, to shaidan fa zai ci gaba da yawo da hankalin mu har a ƙarshe ya ci galaba. Allah ya tsare mu. Domin Bishirul Hafi, lokacin da ibada ta yi nisa, ya shiga bautan Allah, ana zaune sai ce a ɗebo littattafansa gaba ɗaya. Aka ɗebo littattafai, wasu cikin buhuhuwa, wasu cikin gafaka, aka tona rami, ya ce a rufe su. Ya ce ina gudun ma littattafan su zama mu alfahari kamar yadda ake a yau. Sai malami ya shiga laburari ne, sai a haska shi, sai gashi nan yana bayani ne akan kaza. To ai laysal ilmu fi dafaturi, innamal ilmu fi qulubi rijal. Shi ilimi ba littafi ba ne. Sai ta kaga a fiqhu ana cewa idan almajiri aka kai shi kotu akan matsala ta bashi, ya halatta a sai da littattafai ne a biya bashi. Saboda me? Saboda ai laysal ilmu fi dafaturi, innamal ilmu fi qulubir rijal. Ilimin ba a littafi yake ba, a'a, ilimi yana cikin zuciya ne. Ilimi yana cikin zuciya. Don haka in son rai ya shiga cikin lamarin mutum, to a taƙaice nadama kawai zai tun daga nan duniya. Kuma duk wani laifi da muka sani, asalinsa shaidan ne da kuma son rai. Sai ka ga mutum abu kaman wasa ya fara shaye-shaye, ya fara zinace-zinace, ya fara caca, ya fara luwaɗi, ya fara tsafi. Abu kana ganin kaman za a bari, kaman zai abin ga, sai abu ya ɗore kuma ai ta tafiya. Shi yasa mai Alburda ya kawo wani baiti da ya kamata mu sawwara wannan baiti cikin kwakwalwarmu. Abin da yake cewa: wa nafsu ka ɗifili in tuhumilhu shabba ala hubbin rida'i wa in tufidinhu yanfaɗi. Rai kaman ƙaramin yaro ne. Ƙaramin yaro a lokacin da yake tsotson nonon mahaifiyar shi, idan ba da gaske aka yi ba, ba zai saki nonon nan ba har ya girma. To haka shi ma sabo daɗi gari. Shi ne Annabi sallallahu alaihi yake nuna mana sabo, ya ce kamar masu jin yunwa ne, sai a kawo musu tire na abinci, sai su kewaye shi. In sun fara ci da Allah za su haƙura ko sai sun ƙoshi? A sai sun ƙoshi. To haka sabo yake, in ka fara to fa fitowa ciki sai wani ƙuduri da muwafaka daga Allah. Kita tun farko kar ma ka fara, in kuma ka fara to kai ƙoƙari ka bari don Allah. A yanzu muna kallon abin da yake faruwa, musamman ga 'yan kasuwanmu. Zina ta yi yawa, hatta kuma ka ga zinan ta matan aure, ita ma ba kama hannun yaro. Zina duka zina ce, amma da yi da mata aure ta fi laifi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, duk wanda ya yi zina da matan wani, ranar alkiyama sai Allah ya ɗauko duk aikin da wani nan ya yi gaba ɗai da aikin ita matan na alkhairi, sai Allah ya ce mijin, to ga aikin su nan mun baka, a tattaro zunubi ne a haɗa shi da wanda ya yi zinan da ita matan su kuma sun ma'odiri da finnari, sai a wurga su cikin wuta. Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan dukkan laifi fa haka yake. In yanzu ka zamo silan halakar da mace guda, kai zina da ita. To.
To ba akan nan matsayin take tsayawa ba. Da wuya mace ta yi zina, 'ya'yanta su ma ba su yi ba. Da wuya iyan su yi, su ma jikoki ba su yi ba. To har adadin abin da aka yi, duk wanda ya yi zina, adadin laifin da za a ba su, tun da kai ka fara buɗe wannan hanyar, wallahi ko kana kabari sai an yanko maka kason ka an mika maka shi. A ce wannan shine jaza'i na ayyukan da kai. Kuma duk aikin sabo akan wannan maganan sai ka ɗauki yasi. Shin a zinan ɗaya ta tsaya? A duk aikin sabo. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Haka nan man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Don haka wallahi jama'a, mu tashi tsaye akan al'amura na sabo. Mun sha ba da taimako aya ta 3 cikin Hujurat, shine huwa al-awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ana karanta ta dan samun sauƙi daga sabon Allah. To akwai kuma kankat sunan Allah ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus. Akan dage da yi ga wanda sabo ya ci galaba kansa, to insha Allah Allah zai tsarkake shi kamar yadda zarto yake karkare tsatsa a ƙarfe, haka Allah zai sa wannan suna ya tasiri a tare shi. Kun san har yanzu da yake ba mu san tasirin asma'a da alhuruf ba, ba mu san tasirin huruf ba. To muna fatan yanzu in muka dawo karatun hisabi, ina son mu buɗe wannan ƙofar ta watan ilmul huruf. Ilimi ne mai ban mamaki a duniya, ilimi ne mai ban al'ajabi. Waɗanga huruf da kake gani, in Allah ya fahimtar da kai su, kuma su ne farkon su, su abada da ɗin. Daga ran da ka kammala su abada da hawa da haɗe kalama na sa'afa da ƙabar ƙarafata shahaza zagasha, in ka kammala waɗannan huruf, to su za a dawo kuma a yi ta luguiguita su, a hau a tafi a dawo, a tafi a dawo, a tafi a dawo. Sunayen Allah ne manya. To idan Allah ya taimake ka ka samu ilmul huruf, ana tasiri da shi ƙwarai. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Allah ya ji kanshi, ya faɗi wata magana cikin Infaqul Maisur, ya ce to dole a yi takatsantsan wajen zurfafawa a ilimin hisabi. Ya ce ya karanta malami ya zurfafa cikin wannan, ya ce face ya watsar da duk iliminsa ya koma harkan duniya. Sai ka koma kawai hulɗoɗi da masu duniya kawai kake, baka da lokacin da zaka tsaya ka taimaki al'ummarka. To wannan abin da duk zai zama haka, to kaga fitina ce gare ka. Allah ya kare mu. Man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda suka riki wato ubangijin shine son ransu, abinda kawai mutum ya bushi iska shi zai ya nuna maka kuma ba komi. Kamar da kasan mu na aka shimfiɗa ta, musamman waƙoƙi da ake, waƙoƙin Hausa, musamman waɗancan tsofaffin mawaƙan su Shata, su wannan wa yake da suna Ɗan Anaci, masu kiɗan dambe da sauran wasu. A cikin kalmomin nasu in kana bibiya zaka zinki tsintan wasu maganganu waɗanda yin su saɓon Allah ne, yin waɗannan maganganu saɓo ne. To ire-iren waɗannan su ne son rai kenan. A nuna maka ai in kana son ka ci nasara akan abu sai ka bar ibada, sai ka bar kaza, sai ka bar kaza. Kuma ba gaskiya ba ne. In muka kalli masu arzikin mu waɗanda ma muka isko masu kuɗi, wallahi za ka ga akasarinsu in an yi sallan asubahi ba su fita cikin masallaci sai ƙarfe 9. Allah ya rufa musu asiri, abinda duk ake samu suka same shi. Amma mu a yau fa, da ka fara ɗan samun wata dama, to gani kake kama girme addu'a, kama girme addu'a. Sai ka ga mutum ya fara kirkire kirkire yana nuna ci fa isace ne shi. Ko Allah bai son tashabbu, Allah bai son tashabbu. Me tashabbu? Shine Allah bai son bataka. Allah ba a mai bataka, ka nuna ma Allah ai muka ai yanzu kan alhamdulillah ba ma sai mun roƙa ba. Kai awa Allahu ya gababu in tarakta su'alahu wa bani adama fa hina yas'alu ya gababu. Allah ku shi yake in baka roƙe shi, in baka roƙe shi. Amma mu komi alakanka da mutum, in ya roƙe ka, ya roƙe ka, gobe sai ka ji ya fita a ranka. Kwarai, ita rayuwa haka take, sai a sa maka damuwa, shi ya maida ni kaman bawansa, ya maida ni kaman kaza. To kuma haka ne, da kam Allah aka kama to da ba za a ji kunya ba. Yanzu kun ga wannan hali da muke rayuwa a ciki abin tausayi ne, wala abin tausayi ne. Amma farko Mu fara tambayan kanmu, shin musulunci nan da Allah ya aiko mana, ya aiko Annabi sallallahu ya kawo mana, shin da gaske muka riƙe musuluncin ko da wasa? Wannan akwai tambaya a nan. Idan mu riƙe shi da gaske, Allah fa alƙawari yayi, yake ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratu Maryam: wa amur ahlaka bis salat.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa wa amur ahlaka bis salat, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka umurci iyalanka da sallah. Kaga al-khitabu lin nabi yuridu bihi ummatahu. Allah yana nufin da mu yake cewa wa amur ahlaka bis salati, ce wastabir alaiha, sai ka kallafa kai hankuri a ciki. In ka kalli malamai, manyan malaman mu kenan, Allah ya musu rahama, da manyan attajirai masu kuɗi, da manyan 'yan siyasa na jiya ba na yau ba, babu wanda ya samu matsayin da ya samu face da haƙuri. As-sabru aula wa ilaihi yurja'u, fabda bihi wa huwa ilayka anfa'u. Haƙurin nan shine na farko. Idan muka yi haƙuri bisa ga duk jarabawan da ta zo, nan take sai Allah ya gusar da wannan jarabawan, kuma alkhairai su ci gaba da zuwa, su ci gaba da zuwa. To amma a yau jama'a, abin da ya fuskanto mu na damuwa da tashin hankali, ya wajaba gare mu mu ƙara tambayan kawukanmu, kuma mu dawo mu ci gaba da istighfari da neman mafita da biyan bukatu a wurin Allah. Idan kana da damuwa da bukatu, kai kai baka ga canji ba, to kar ka tuhumi kowa, da ka tuhumi kanka. Jari ya ƙare, ba dabaru za ka yi ta kana an so bashi ba. A'a, tsaya ka auna ka gani wai me na yi. Domin Allah ya gaya maka: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza mutane ba sai in su suka canza. To lokacin da ka ga wata matsala, to ka dawo ka tambayi kanka, wataƙila ka taɓa ma Allah nasa. Shi ko wanda duk ya taɓa ma Allah nasa, to da Allah za su yi rigima ba da kowa ba. Shi sa wani zai sa buƙata a gaba, yayi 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 yayi, malam ko labari. To wallahi fala talumanna ahadan illa nafsak, kar ka zargi kowa sai kanka. Ka dawo ka yi nazari, wai me na yi? Akwai bayan Allah da in ka taba su, wallahi Allah zai mayar maka da martani mai zafi. Shi sa mu yi taka tsantsan da taɓa bayan Allah ko ya suke. Hira wannan in ba ta alkhairi za ka yi kan mutum ba, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. In dai ba alheri za ka faɗa ba, to ka yi haƙuri, ka yi shiru, ya fi sauƙi. Domin me? In ko ka saki bakinka, ƙarshe fa ake kallo, ba a san me zai faru ba a ƙarshe. Shine matsalar da muke ciki, shine matsalar mu. Don haka wallahi sai mun tashi tsaye jama'a akan dukkan waɗannan al'amura da ke tafiya. Idan ba mu tashi muka yi abin da ya kamata ba, to ana gudun a yi nadama a lokacin da nadaman kuma ba ta da amfanin komi, ba ta da amfani. Shi yasa kafin lokacin barin duniya, abin da duk mutum yake so ya dawo kan hanyar Allah, lokaci bai kore ba, ka yi ƙoƙari ka dawo. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Barakallahu fi. Allah kira yayi zuwa ga masu imani. Kiran nan da ya ce tubu ila Allah jami'an, ku tuba ga Allah gaba ɗaya. In kun tuba ga Allah, Allah sai ya kawo muku mafita nan take. Amma ran da duk ba ku tuba ba ga Allah, to akwai matsala. Kuma sai Allah ya ce tubu ila, sai ce taubatan nasuha, tuba tsatsarka, tuban da ba za ka sake juyowa ba. Misali, da tsakanin azahar da al'asar kullum sai ka tafi wajen sabon Allah, sai aka ce ai yanzu ne ya tuba. Ka tuba? I, shikenan. To bayan la'asar ɗin nan yanzu ina kake? Ci ina nan ƙofar gidanmu, duk masu zuwa wajen wasan yan sun biyo sai mu yi ta gaisawa da su. Kaga har yanzu fa da sauran magana. A'a, lokacin da ka canza, lokacin da ka ce ka tuba daga kaza, to ka musanya wato wannan kazan da wani aikin alkhairi. Shine abin da ake fata. Baka zuwa yanzu wajen sabo daga magariba zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, to a ganka makaranta wurin neman ilimi.
To alama Allah ya karɓi tubanka kenan, alama an samu taubatan nasuha. Amma ba daidai ba ne kana wani laifi kuma don wani abu ya shigo kawai shikenan sai ka bazama. A'a, wannan baka yi taubatan nasuha ba. Shi fa idan bawa ya tuba tsatsarkan tuba, abinda zai biyo bayan tuban yana da ban mamaki. Wallahi za ka ga alkhairai mabambanta, kuma da gaske ne duk abin da ka yi ma Allah, in ka dawo da gaske ka karya, to Allah zai gafarta maka kai tsaye, Allah zai yafe maka. Kisan da Abul Laisi Samarkandi rahimahullahu ta'ala ya kawo mana cikin littafinsa Tambihul Ghafili, ya ce akwai wata mata a Bani Isra'ila, karuwa ce, ta shahara a wurin karuwanci. Akwai wani abidi yana gita a ƙofar gidanta, mai ibada, in zai tafi wajen ibadansa. Yau da gobe, yau da gobe, ai har ranan matan nan sai ta sa malamin nan gaba ko rahibi gaba, ta sa shi a gaba cewa sai ya yi lalata da ita. An fahimta? Tana masa salele mabambanta. In ya wuce ya ganta a gilas ta ɗebe manyan kaya, daga ita kusan tsirara take, har ta jawo hankalin shi. Ba a kuma yin zina da wannan matan sai ka ba da dirhami 10 a wancan lokacin, saboda a wajen kyau ta fifici matan zamaninta. Mutumin nan ya tattara 'yan kayansa gaba ɗai, mai ibada fa, ya ji lalle shi sai ya yi zina da matan nan, saboda hankalinsa ya tashi. To ya samu, aka ce Imamu Abu Laifi ya ce har da hulansa sai da ya sayar da ita, hula fa ta sa, don ɗaya ya haɗa kuɗi, kuma ya haɗa. Da ya je same ta, dama akan yi iso, sai ya samu ɗiyan yaranta ya damƙa kuɗi, aka rubuta, aka ce sai ka shiga, komi yayi, komi yayi daidai. Ya shiga ya same ta daga ita sai ɗan kamfai tsirara saman gado zaune. Bayan sun gaisa, ta ce masa, to ai bismillah, sai ka ci gaba. Sai ce, ta ce, me yasa na ga duk hankalinka ya tashi? Ya ce, wallahi ban taba zina ba, ban taba ba. To yau me yasa ba za ka yi ba dan ka ji yadda ake ji? Ya ce, a'udhu billah, ina gudun in nayi Allah ya rubuta duk aikin da ne, shi yasa ba zan iya yin zina ba. Ta ce, a'a wallahi baka isa ba, ku ka shigo nan. Ma'ana ita a tunaninta zai je an shi kuɗi ne. Sai ce mata, haba, kwantar da hankali ki, kuɗin da na baku ku ci, kun ci halak, ni na baku. Shikenan aka buɗe masa ƙofa, fa halla sabilaha, ya kama hanyarsa ya tafiya ta. Ashe kai wannan abu abinda Laraba suke cewa lakal busharatu, wai kira ne ashe daga Allah. Dukan sai ya sauka tsakiyar maɗiga. Ai matan nan malam sai ta sadda kanta ƙasa, ta yi shiru, ta ce, a'a, to yau ga wanda bai taɓa zina ba yana gudun yau ya je ya yi Allah ya roshe aikinsa, kuma da ni da shi duk Allah mu guda. Ta ce lamarin nan da saƙi wala. Ta ce da saƙi. To me saƙin? Ta ce ita dai ta tuba dan bata san haɗuwanta da Allah me zai faru ba. Ta tattara ya nata ya nata gaba ɗai. Dama shi wannan mutum ɗan wato Masjidul a ƙasa can Falasɗin yake. Bayan sun yi wannan waƙiya sai ya kwashe kayansa ya koma gida, saboda in ba haka ba yau da gobe shaidan zai iya rinjayensa. Da ya koma gida ya ba ta adires ɗinsa, ga inda yake, ga anguwansu, ga gidansu. Ta ce ba komai. Yana zaune sai ga wannan tsohuwar karuwa ta zo. Da ta zo ta tambayi ina wani, aka ce mata yana masallaci yana ibada. Ta ce da Allah a kira mun shi. Aka kira shi, ya zo, tana da niƙabi a fuskanta. Bayan ta gaida shi ta ce, halan malam, baka gane ni bai? Ce ban gane ki ba. Ta ce, to ai ni ne matan nan da ka zo za ka yi zina da ni lokaci kaza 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 kaza, duk ta bashi labari. To yanzu Allah ya shirye ni sanadiyan wannan magana da ka faɗi, kuma bayan shiryan nan na yi ban kwana da garinmu na zo nan, ina son ka yi mun arziki don Allah ka aure ni don ka koya mun addini, mu gudu tare mu tsira tare. In ji mata. Kaga alaman da gaske ta tuba. Ai ko nan da yayi ajiyan zuciya, fa shahiqa shahiqatan fa kharra maita. Da yayi wani irin numfashi sai yanke jiki ya faɗi, ko da aka taba ya mutu. Ai ko malam sai jama'a suka taru a wuri, kowa ya zo. Matan nan tana ta bada bayani, kunji kunji kunji. Bayan kura ta kwanta sai take tambayan shin yana da ƙani?
Aka ce mata yana da ƙani. Ta ce a kira mun shi. Aka kira ƙanin suka ga kuma tsakanina da Allah yanzu aure da nake so, ina so in fita daga wannan kunci. Ko kana da ra'ayin aure? Ya ce mata ina da ra'ayin aure, sai dai ban da abin aure. Ta ce ka kwantar da hankalinka, duk abin da kake buƙata ni zan baka. Haka ko aka yi, aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure, an gane, bayan an ɗaura aure, Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su. Haihuwan farko sai ga matan nan ta haifi ɗa namiji. Haihuwa na biyu ta sake haihuwan ɗa namiji. Haihuwa na uku ta sake haihuwan ɗa namiji. Haihuwa na huɗu ta sake haihuwan ɗa namiji. Haihuwa ta biyar ta sake haihuwan ɗa namiji. Haihuwa ta shida ta sake haihuwan ɗa namiji. Haihuwa ta bakwai ta sake haihuwan ɗa namiji. Shine ƙarshen haihuwanta, kuma duka Allah ya mai da su annabawa cikin Bani Isra'ila.
Allahu akbar.
Duka waɗannan ɗiyan da ta samu sai da suka zama annabawa.
Allahu akbar.
Kadiba kaga tasirin tuba. At-taubatu kenan, ana nufin al-intiqal min af'alil madhmuma ila af'alil mahmuda. Shine hakikanin tuba. Kalma tubu ila Allah, kaga juyowa ake so kai gaba ɗayanka da kulliyanka. Kar ka zama cikin atu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. A'a, ba shi ake nufi da tuba ba. A'a, kaifi guda, kaifi guda. Shi yasa ko a mutane wanda duk kake ganin sa yau ka gan shi can da wancan minahici, yau gobe ka gan shi, wallahi ka sa ido ba zai albarka ba kuma ba zai gama lafiya. Ana son mutum ya zama kaifi ɗaya, in ya ce i i, in ya ce a'a a'a. Wannan shine abin da ake nema duka gare mu. Amma ran da muka bari hawa ta yi amfani, wane maƙiyina ne, wane masoyina ne, wane kaza, zuciyanka take maka sake-sake, to la aikin banza ne, za ta halakar da kai. Domin me? Ita fa zuciyar nan kam hasanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasad. Da yawa zuciya takan nuna maka kyakkyawan abu, a cikin mummuna ne. Ai in kai kaza zaka samu nishaɗi. To duk sabon Allah da ake aika ga shedan yake sawa a zuciya ya ta tasarrufi da mutum. Wani to baka yi tunda a yau ne kawai, ai kuma ba mamaki yau kaza ne. A ce ana wata wasa yau za a buga final, talatin da aka fara wasan nan ko ba taba zuwa ba, yau kan ya kamata a yi final tare da mu. To sai ka kaddarta, to kuma ba mamaki yau ne kuma ranar mutuwa. Kana zuwa ta sai a ɗauke ka a cikin wurin. Don Allah an ji kunya ko ba a ji ba? An ji kunya. To abinda kullum zaka zinki tuhuma kenan kana kawo. Ka yadda da Allah shi kadai, kuma ka yadda shi ke taimakon bayansa. Idan ka sa son rai to bala'i zai faru.
تأكل هواء تبعا.
Wato abin da yake faruwa yanzu, mun kasa fahimtan kowane mutum akwai abin da Allah ya rubuta masa. Akwai mutumin da an ɗora mai buhun gero a nan, ya kai bakin titi da gudu zai kai shi, yana gudu yana sauri. Akwai wanda ya ɗora mai buhun gero a nan, bai kaiwa bakin ƙofar ɗakin nan, wallahi hankali ya tashi, ya watsar da buhu, kuma sai an yi kwana 40 ana tausa, ana mai lalas. Saboda me? Saboda an bambanta mu, Allah ya bambanta mu a komi. To lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya baka jarin miliyan 1, to kai haƙuri da miliyan 1 nan a ci gaba da lallaba. Ka ce a'a, ai wani tare muka yi makaranta, yanzu haka yana da mallakan fiye da naira miliyan 100, amma daɗa mu har yau kaza kaza. To in kai haka za ka faɗa cikin musiba kuma, wala za a faɗa cikin musiba. Abu na biyu, mutanenmu suna da wani abu wanda suna ɗaukan ba komi ba ne kuma komi ne. Menene? Shine bashi. Da ka zo wajen mutum ka ce da Allah ranta mun kaza, ya ɗauka ya baka. Yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, wannan abin an shashantar da shi. To kana nufin Allah shi bai san abin da ake ba? Shine matsala. Ana nan kuma zai sake da Allah wani ina son a sake ranta mun kaza kaza kaza, amma ba za ka yi maganan wancan ba. A'a, wancan an wuce wurin. To iri irin waɗannan suke taruwa, sai ka da an waye gari an ce wani fa yana can ya yanke jiki ya faɗi, wani yana can yana kaza, wani yana can yana kaza. Me ya faru? Kar ku tambayi kowa, ya dawo ya yi bayani ma kansa, shi ya san abin da ya faru. Domin sunan Allah tana nan, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya samu gani. Don haka jama'a aita ta tsantsan. A yau mun wayi gari Hanyoyin da ake bi na neman arziki ba iya bin su. Mutum ya fi son cima kwance, ya kwanta, ya je gidan wani boka a yi tsafi, ce masa za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Kana ji kana kallo. To a ƙarshe duk abin da za a yi, mutuwa fa za ka yi kamar abin. Baka tunanin haɗuwanka da Allah me zai faru? Wannan shine abin da ya kamata mu zinki tambayan kawukanmu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga musamman zaɓaɓɓu daga cikinsu, babu wanda ya ci nasarar da ya ci wallahi sai da haƙuri. Ku kalli Imamuna Maliku rahimahullah, babu abin da ya bashi nasara da natija sai da haƙuri. Haka ne? To fa inda akuyan gaba ta sha ruwa, can ta baya ma za ta sha. In kana son ka samu albarkansu, to dole wannan koyin za ka yi. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Yanzu abin da yake damun mu da yawa, sai a zo a ce maka ka ji sukan da wani ya maka, ka ji sukan, ka ji abin da wani yake cewa kanka, a'udhu billahi. To kai ka fi shi laifi. Na farko dai ka zo ka haɗa faɗa. Na biyu kuma duk wanda za ka ga yana bibiyan ka da soke-soke da kaza kaza, to ai sai ka gode ma Allah, ɗaukaka ce. Wani ɗan zaman tasha ya yi wasiƙa ma wani basarake babba, ya ƙuƙƙunduma mai zagi, ya ce a kai masarki hannu da hannu. Aka ɗauki wasiƙa aka kai masarki, babba ne sarkin. Da ya karanta wasiƙa sai ya murmushi, sai ce araftana fahajautana. Sarki ce to ai wannan ba matsala ba ne, ka san mu ne kai mana irin wannan zagi, amma so kake mu tanka duniya ta san kai ce, kuma ba za mu tanka ba, ba za mu tanka ba. Ya ce kana nan a walakancanka kuma haka za ka mutu. Kaga sarki ya magani ne, wani sarki ya maganinsa. To wannan shine la tahsibil majda tamran anta akilahu. Kar kai tsammanin ɗaukaka wai da cika baki za a same ta ko da kaza ko da kaza. A'a, wallahi jama'a, ba da wasa ake ba, ba da wasa ake ba. Sai mun tashi tsaye mu yi karatu ko mu ɗabbaka karatunmu, a ga shi'ar na karatunka a tare da kai. Kadi ka zamo cikin a ta'amuruna nasa bilbir.
أتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa
أتؤمنون
afatu'minuna bi ba'd alkitab
أتأمرون الناس
Atamuruna nasa bil birri, kuna umurtar mutane su yi nagarta, su zama mutanen kirki, amma wa tansawna anfusakum, sai ku manta da kawukanku. Allah ta kuma wa antum tatluna alkitab, wawul hali ne nan, ba wawul adafi ba ne. Wal halu, alhali antum ku tatluna alkitaba ay taqra'unahu, kuna karanta alqur'ani. Allah ce to me yasa ba za ku zo masu hankali ba? Me yasa ba za ku zo masu hankali ba? Lokacin da kake sabo, ka zanki kallon luɗufi da rufin asiri da Allah ya maka, to kai ƙoƙari wannan sabon ka bashi. Idan fa Allah ya tona maka asiri ba za ka ji daɗi ba, amma in kai haƙuri ka fita batun abin, shikenan, yau da gobe sai ka kamance kuma Allah ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta maka.
آمين.
Afa anta takunu alaihim wakila, ko kuma kana son ka zo mai taimako, mai tsarewa zuwa ga masu son rai? A'a, in mutum yana da son rai, to ka yi ƙoƙari ka kama gabanka. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. Daga labarin mutum kalli abokansa, tana ana iya gano na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba. To iri irin waɗannan su ne abin da ake so kowa ya lizimta, kuma mu yi haƙuri akan haka. Allah ya ba mu haƙuri. Am tahasabu anna aksarahum yasma'un? Ya Rasulullah, wai kana nufin waɗannan waɗanda suke ta bibiyan son ransu, suke walakantar da addinin musulunci da izgili ga sauran musulmi? Sai Allah ya mayar da amsa, ya ce a tahasabu ko?
نعم. أم تحسب.
Eh.
أم تحسب أن أكثرهم.
Am hum yawa am
أم تحسب أن
Am tahasabu anna aksarahum yasma'un, ko kana zaton cewa suna jin ka? Maganar da kake musu na wa'azi ba fa ji suke ba, dan ji kala biyu ne.
Ba jin da zai wuce bayan kunne ba, a samma'a qabul ake nufi, ba sama'an gaira taqabbul.
Na'am.
Ji wanda za a karɓa, ba ji wanda na ji je kaka karata ba, shi irin wannan jin ake nufi.
Na'am.
A'a, alaman jin wa'azi shine a ga tasirin abin a tare da kai. Shehu Usman bin Fodiyo taghammada Allah bi rahmati yana cewa cikin malamansa wanda ya fi tasirantuwa da su akwai Shehu Jibril Ibn Umar, Allah ya ji kansa, mutum Agadas ne, mutum ne mai ƙoƙarin taka tsantsan da kwatanta adalci ga duk abin da ya shafi addini da aƙida da sauran al'umma, yana iyakan ƙoƙarinsa. To zaman ɗan Fodiyo da shi ya tasirantu da shi ƙwarai. Haka kai ma da yawa a cikin abokan zamanka akwai wanda zaka tasirantu da shi, zamansa da kai sai ya ɗora ka kan hanya ta ƙwarai.
Na'am.
Haka ake buƙata, kuma shine riba. Don haka idza kunta fi qaumin to fa sahib khiyarahum. In kai abokantaka cikin mutane, to ka zaɓi masu haske, zaɓaɓɓu cikin su, kai mu'amala da su, dan abin da kake ya ɗore. Shine abin da ake fata. Allah ya ba mu ikon dagewa. To kaga ana Allah yake ce masa annabi ta ko ka gaya musu to fa sun bata, kuma bata abal hum aballu sabila, ay akhta'a tariqan minha li'annaha tanqaddu liman yata'ahaduha wa hum la yati'una maulahum. Ba su taɓa yin da'a ma ubangijinsu. Hanyar da aka sa su akan ta sun batta, sun yi kata-kata da ita. Shi ta a filin alkiyama in an busa ƙaho, al'umma suna ta fitowa, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alkebba da wani rawani da wata kujera ta ƙasaita an ɗora masa a wani tudu. Da an yi busan nan, al'umma na ta fitowa cikin kabari, an tunkari filin mahashar. Sai manzo Allah ya kama ce halummu halummu, kar ku tsaya ko ina, ku zo nan inda nake. Kawai sai mala'iku zo su sa get, su ce ba za su je ba. Annabi ce jama'a ta ce ni nace su zo. Ya Rasulullah, qad baddalu min ba'dika wa gayyaru. Kar ka manta annabi, abin da ka bar su akai sun canza, ba shi suka yi ba, abin da ransu ta tsara musu shi suka yi. Ka san ko mala'iku ba su karya. Nan take manzo Allah ya ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, ku yi nesa da su, ku yi nesa da su, tunda sun riga sun canza, an mai da sama ƙasa, kaga abu ya lalace kenan. To ba a buƙatar mu canza abinda muka ga malaman mu sun karantar da mu, muka ga yanayin rayuwar yadda suka tafi, to mu yi ƙoƙari mu riƙe wuta, kada mu da baya, kada mu taɓa tunanin cewa muna da wani abu da zai taimake mu a cikin rayuwa face mu riƙe Allah shi kaɗai. Allah ka ba mu ikon dagewa. Sai Allah ce alam tara ila rabbika kaifa madazzir. Ya Rasulullah, baka gani zuwa ga Ubangijinka irin yadda Allah subhanahu wataala ya miƙe inuwa. Inuwa tun tana tafiya tana tafiya zaka ta kwandashewa. Misali lokacin da rana ta hudo hudo farko, idan ka taka inuwanka zaka ga taku 40, tana tafiya tana tafiya tana tafiya har aka wani lokacin zaka ce waqatul istiwa, lokacin da in ka shiga rana gabas da yamma kudu da arewa ba za ka ga inuwanka ba, ba ka gani inuwanka lokacin rana ta taki kenan. To a lokacin ko da rasuwa aka yi maka ba a son a yi jana'iza a wannan lokacin, a bari sai rana ta ɗan yi sanyi, saboda tafa'ulul hasan, kyakkyawan fata.
Na'am.
Kyakkyawan fata. Ko anguwa za ka koma, ka fara tambayar me sunan anguwan. In ka ji anguwan yana da ɗan suna mai ɗan dama dama, sai ka koma. In anguwan bai da dama dama, to ka sani shi ma suna shu'umancin abu ne, mugun abu ne.
Na'am.
Yana bibiyan abu ƙwarai da gaske, yana bibiyan abu ƙwarai da gaske. Akwai wani mutum da suka yi arangama da Sayyidina Umar irin kan izgili ne. Sayyidina Umar yake tambayar wai waye ka, ya ce suna na gobara. Me a sunan kaza kaza, ya ta magana na izgili. Sayyidina Umar ya ce to Allah ya mana tsari da abin da ka kira ma kanka, kai kuma Allah ya tabbatar maka. An ce ko da ya koma gida, gida ya ƙone gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kaga babu tafa'ul hasan kenan. Idan ana karatun muƙama a wajen malam, akwai wata gaba da ake kaiwa inda zaka je muƙama yana cewa al'amura sun juya gaba ɗaya, wa tahawwala halu wa a'awal iya, hali ya juya, iyali kullum kuka suke, sun tuna da irin bushashin da ake yau an waye gari ko tsoka babu wanda za a sa a baki. Shine tahawwala iyal, sai iyali suka yi ta kuka. To an sha in an zo muƙama mutum zai ce alhamdulillah, malice a wuce fara gaba, wannan wurin da ka kwana bai da kyau.
Kun gane fa'idodin haka? Bai da kyau. To a haka wata sai malai ce mana ai akwai wanda yana karatun mukama da ya kai daidai, fatahawwala alhalu wa a'awal iyal, hali ya canza, iyali suka yi ta kuka. Sai ce alhamdulillah. Malai ce ko da safiya ta yi shi ma an yi kukan mutuwansa, ya rasu. Ku fahimta, shi tafa'ul, kyakkyawan fata, abu ne da ake bukatan kowanne kiyaye shi. Yanzu misali, akwai lokutan da zaka ji an ce maka kwanaki masu sa'idai, idan a ce maka ran Laraba, Alhamis, Juma'a, Lahadi. Waɗannan kwanaki sa'idai ne a mako, kwanaki ne masu arziki. Saboda me? Saboda ana dubin a sa'atul ula da mai ta buɗe. Akwai kwanakin da za ka ga suna da nahisanci, kamar irin Asabar da Talata, za ga su kuma suna da nahisanci ƙwarai. Saboda me? Saboda tauraron da ke yin ɗulu'i a lokacinsu, sai ga tauraro ne mara kyau. To irin wannan kyakkyawan fata ba canfi ba ne, ba canfi ba ne. Wata rana an je makabarta da a sa gawa cikin kabari, sai Annabi yake ce da masu sa gawa, "Kai mai sunan ka?" Sai ce Asi. Kasan da Laraba suna da yawan sa kansu suna Asi, mai sabo kenan. Sai Annabi ce, "To koma can gefe guda." Wani ma ya zo, "Man ma ismuka, mai sunan ka?" Sai ce, "Ismi Asi." Shi ma Asi. Annabi ce, "Koma can." Na uku ya zo, "Kai mai sunan ka?" Ya ce Asi. Sai Annabi ce, "Duk na mai da ko Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi."
Allahu akbar.
Tafa'uli hasani kenan. Ka haifi ɗa, kana son ɗanka ya zama gawurtacce, jajirtacce, to ka samu sunan mutanen kirki ka sa masa. Kar ka je ka ɗebo wani abu na kwashe-kwashe, in an tambaye ka, ka ce ai a kasa ɗin Indiya na gani. To Allah, wannan hujja ne? Wannan ba hujja ba ce. To sai ka nemo suna mai asali kuma na masu albarka, sai ka ga Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka ɗin a cikin wannan suna. Allah sai sa albarka ciki. Don haka wallahi jama'a mu dage, kada mu yi wasa da bibiyan irin waɗannan al'amura. Al'amura ne da wasu suna ɗaukan su akan camfi, kuma wallahi ba camfi ba ne, ilimi ne, ilimi ne. Kuma da yawa mutane su sun san haka. Yanzu ka diba ka ga so nawa Shehu Usmanu Dan Fodio za a tafi jihadi, ko shi Annabi Muhammadu sallallahu da kansa an shirya tsaf zai jagorancin jihadi, in ya fito sai ce, "A wani na mai da kai, kai ne ka'idul jaish, kai ne komanda, za mu muku addu'a, Allah ya tsare, Allah ya ba da nasara." Haka mayaka in sun hau hanya, Annabi sallallahu yakan musu rakiya. Aka ce ko takalmi bai sa a kafar, in yana musu rakiya yana musu kandako cewa banda kashe mata, banda kashe ƙananan yara, banda kashe malaman coci, kuma banda tawalla yau mazahaf, kar ku yadda ku juya, dole ku yi haƙuri, a buga ku buga. Fa in kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la. Allah ne yake ga musu, ya ce ya ku musulmi, in an fita wajen wannan bugawan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, fasbiru wasbitu, ku yi haƙuri ku kahu a wurin, inna Allah ma'as sabirin. Me yasa Allah yake gaya mana wannan? Cewa in ba mu yi haƙuri ba za mu ci nasara ba, ba za a ci nasara ba. Amma in muka yi haƙuri ba, sai ga Allah maɗaukin sarki ya kawo gudunmawa da nasara. To kaga a nan mai hankali ya san fa akwai wani karatu a ɓoye, cewa an yi shiri za a tafi yaƙi da wani, kawai sai ya ce a kaza. Ku ba ku ga yaƙin da aka yi na yan Doto lokacin. Kwamandan yaƙin shine Muhammadu Bello, sarki musulmi Muhammadu Bello. Abin mamaki, irin waɗannan yaƙe-yaƙen, kar ku mance akwai fa manyan malamai ciki, akwai irin su Shehu Abdullahi Gwandu cikin tawagar. An fahimta ko? To har bayan wafatin Shehu Dan Fodio, shigowar Malam Umarul Futi, shi ma ai kaga duk jihadodin da ake zuwa sai a sa wani a ce shi ne wato jagora. So nawa Annabi yake sa Usama bin Zaid ya zama qa'idul jaish, kuma su Sayyidina Abubakar da Umar da sauran kibaru sahabaru suna ciki, kuma gashi yaro ne dan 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 su ne na ciki. Amma saboda biyayya, haka haka ita biyayya ta gada. Ran da duk kake yin abu baka da biyayya, wallahi ba za ka ci nasara ba, ba za ka ci nasara ba. Amma idan muka yi biyayya, yanzu za ka ga malamai sun ba almajiransu wani lakanin da wallahi ko 'ya'yansu ba su ba su ba. Saboda me? Saboda waɗannan ɗaliban sun yi musu biyayya, da haka sun yadda da wannan biyayya kuma sun karɓa. Amma ran da ya zama babu biyayya, kana nuna ma mutum ai kai ma kana da shi, ai kai ma ka sani, sai ya barka da saninka, sai.
Barka da saninka. Kaga wannan ba za a ci riba ba. Amma lokacin da ka nuna kai ba kowa ba ne, dama ba kowan ba ne, to sai kaga Allah ya mai da kai kowa. Allah ka samu dace. Na'am. Walau sha'a laja'alahu sakinan. Da Allah ya so dare da rana, da sai Allah ya ba su cik wuri ɗaya. To a wajen wa za a kai kara? Wace kotu za a yi ko maci a ce ga rana da wata sun ki motsa? Ba inda za ka tafi. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila. Sannan muka sanya rana ta zama hujja wato akan bayyanan wata. Lokacin da ka daga ido, idza lam talu shamsum falam tubda anjam. Lokacin da ka daga ido kaga rana ta fake gaba ɗaya, to ba makawa taurari su za su fito, kuma tauraru za su fito. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake kwadaitar da mu kan wannan cewa ash-shamsu wal qamar su ma ayatan ne min ayatillah, wasu manyan waton alamomi ne daga cikin ayoyin Ubangiji, ash-shamsu wal qamar. Don haka kai kawan dare da rana ba kankanin tasiri da muwafaka ɗan adam yake samu ba. Amma kar ka zama cikin watan qaridu duniya wa nahnu kama nahnu. Duniya kullum tana ta tafiya amma ba abin da ka sauya. To kar ka zama cikin wannan. Yanzu dai gashi mun ce an dawo hutu na babbar sallah da aka yi. To abin da ya kamata ka ba kanka shawara, daga wannan hutun zuwa Ramadana ya shigo, in Allah ya da zan yi ƙoƙari in haddace littafi kaza, ko zan haddace sura kaza ta Qur'ani, ko zan yi ƙoƙari in iya littafi kaza. Ya zamo dai ka samu wata natija da za ka yi farin ciki da ita a duniya da lahira. Shi ne ake buƙata. Yanzu misali gashi mun dawo karatu, ka sani ko ka yi shirin kai ma za ka dawo karatun ka ci gaba da yi, ko ka fitar da wata ibada wanda ta tuntuta ka ci gaba da yi, ko kar ka fitar. Wallahi jama'a, yau da gobe lokaci dai tafiya zai, kuma babu mai tare shi ƙwarai da gaske. To amma in ka yi ƙoƙari ka tsara ma kanka, to kai ko baka san abin da Allah zai maka ba. Kuma a zinki kyautata ma Allah zato. Da yawa wani in ya shiga matsaloli sai ya fara gaggaya ma Allah ma maganganu, wanda hakan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma ƙarancin ilimi yana haddasa wannan. Kaga dan adam saboda ya zuciya yana ta gaya ma Allah, ce ma Allah kaza, ya ce ma Allah kaza, wasu bala'o'an ba su faɗuwa, ba su faɗuwa. Don haka mu yi taka tsantsan, kuma bakin mu ya zama yana da linzami, kar mu sake shi ya jawo mana abin da zai samu dawama a jahannama. Allah ya mana kariya, Allah ka tausaya mana. Na'am, sai Allah ya ce summa ja'alna shamsa alaihi dalila. A muka sanya rana ta zama dalili wato bisa ga tafiyan, wato wata ya zama dalili bisa ga tafiyar rana. In rana ta fito sai ka ga tauraru da wata duk sun ɓace, amma ba dan babu su ba. Idan kuma ranar ta faƙe sai ka kuma duk waɗannan taurarun sun bayyana. Ai an fahimta. To kaga wannan hukunci ne daga cikin hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma wasu ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Saboda me? Saboda akwai asararu a cikin abin da ya shafi rana, akwai asararu abin da ya shafi dare. Kowanne zaka da Allah ce waja'alna nahara
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Na'am, Allah ya ce waja'alna laila Libasa.
لباسا.
Muka sanya dare ya zama muku tufa. Tufa. Ba daidai ba ne ka je wajen mutum bayan sallan isha'i ka leko ɗaki, salamu alaikum. A'a. Wannan ya sa mashari. In ka zo ka samu ɗan saƙo ka tura ana sallama. Wannan shine ka'ida na ladabi. Da yawa malamanmu wallahi suna da su kyautata ma wasu daga cikin ba'alin masoya, amma wani saboda ƙillatul adab wallahi shi sai ka haƙura ma da wannan taimakon gaba ɗaya, ba za ka iya shi ba, ba za ka iya sa ba. Shi sa kake ganin da karatuttukan da aka yi sai suka yi albarka, aka ci riba, aka zama mun muwafaka a cikinsa. Saboda me? Saboda ana karatun nan ana kuma girmama karatun. Shawarwarin da duk malamanka suka bayar a kansa kake, a kansa kake. To irin waɗannan abin da ya kamata kenan jama'a. Kuma mu sani hidima tana cikin abin da yake ƙara ma rayuwa albarka gaba ɗayanta. In kana karatu to ka tabbatar akwai hidiman da kake na malaminka. Wannan hidiman da aka yi ta ne a madadin kana fata, kana roƙo kai ma Allah ya sama rayuwanka da karatunka albarka, wasu su yi maka haka.
Domin kama tadinu tudan, abinda duk ka aikata, abinda duk ka aikata da shi za a maka sakayya. Ba a canza maka, a ɗauko wani laifi a ɗora maka, a'a, babu. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. To shine abin da ake buƙata, mu zo masu ladabi, mu zo masu tawadu'u. Kuma in za ka yi ladabi da tawadu a gaban shi malamin naka da bayan idonsa, duka ya zama sawa'u, duka ya zama sawa'u. Ka diba ka ganin ƙasan ne aka samu ɗaliban ilimi, wallahi har su mutu ba su iya kiran sunan malaminsu da baki. Kai, an kai ga a Kano akwai wani malami yana karantar da, yana karatun Ashfa a wajen wani malami. To kuma sunan malamin nasu Malam Isa, sunan malamin kenan. Amma duk hadisin da aka jawo aka ce haddasana Gundaru, malam ce Gundaru ya rawaito, haddasana A'amash, an karɓo daga A'amash, ce haddasana Isa, ba zai ce haka ba, sai dai ce haddasana mai sunan malam, sai malam ya ce Isa ya faɗa. Tsananin ɗa'a da biya, wallahi ba su kiran sunan, ba su kira. Da haka da suka yi wannan ɗa'an da biya, sai Allah ya ba su abin da ya ba su. Amma mu yanzu kun ga raina karatu muke, raina karatu muke. Ga alkali nan yana maimaita wannan magana har kaman ya zama kunnen mu ya cika da jinta, amma kuma bai cikan ba. Menene alkali yake yawan tsoratarwa a kullum? Cewa yake a bar rena karatu. Ilimi koya yake, ya ce kai ƙoƙari ka taskace shi, ka riƙe shi. Duk wanda kaga ya zama wata tsiya ce, shi ma da kaɗan kaɗan ya samu. In ba kuma ce ba, wannan magana yana yawan maimaita ta. To wannan magana ita ce ta gaskiya wallahi. Rena ilimi shi ke kawo lalacewar al'amura gaba ɗaya. Dole ne ka girmama ilimin, ka girmama malaminka, ka girmama 'yan uwan karatunka, ka girmama littafi. Za ka dace wallahi ma akhadtul qagada illa ala tahara. Shekara sama da 40 ban taɓa riƙe warka ɗaya na takarda ba sai na je na yi alwala, saboda girmamawa. Ka karatu haske ne, alwala ma haske ne, sai zama nurun ala nur. Haka suke yi kuma suka samu duk abin da suke. Ba natija ba ne ka ce bari sauke littafi kaza, bari sauke littafi kaza. A'a, wallahi ba alheri ba ne. Alherin shine ka bi karatunka a hankali, ka bi abubuwa a hankali, sai kaga Allah subhanahu wataala ya shiga cikin lamuran. Akwai mutanen da in suka zo karatu za su kwashi karatu da yawa. Kwasan karatunka da yawa yana taɓa zuciyar malaminka, da ka taɓa zuciyarsa Allah zai ɗebe makaratun albarka. A'a, ka yi kaɗan. Allah ya ji kan Malam Yahuza da rahama. Malam Yahuza aka ce in ka ɗauki karatu da yawa, sai ce Allah ya sawwaka, da haka muka tara. Ma'ana za ka tara littattafai. In ka ɗauki karatu kaɗan wanda aka yi maka bayani, kaga wanda zai ɗauki karatu da yawa baka da lokacin mai bayani, sai dai ya ta ja kawai ana tafiya, fa'idoji da yawa ya rasa, da yawa ya rasa. Amma in kalma ɗaya za ka ja a warware maka bayani ka fahimce shi, wallahi ya fi maka duk wannan saurin da kake. Kuma wannan saurin ba inda zai haifa maka, domin me? Burinka ka sauke littafin, in ka sauke shi ina kai? Wataƙila to kake ka ce gaba nake so in kai, ai wannan gaban har ka mutu ba za ka ƙare shi ba. A'a, ka yi haƙuri da ɗan kaɗan mai albarka. To mun ga haka, akwai waɗanda suke jin kwakwalwansu ta buɗe gaban malam, in suka zo karatu sai kowa ya tsaro. Amma wallahi tallahi babu mutum guda yanzu face yana kai. Akwai wanda ma na san har sun yi hauka yanzu saboda tsaban duniyar ta yi musu kata-kata. Shi dai malam bai taɓa nuna musu cewa kaza kaza ba, amma ai al-isharatu ta kafil aqila, ishara ta ishi mai hankali. Lokacin da kake cikin mutane, in za ka yi wani abu, to ka zanki kallon wani ma fa zai iya kallon ka, shi ba ya sake yin wannan abu. To idan kuwa haka za ka ci gaba da yi, to za ka fara jawo ma kanka matsala, kuma ba za ka gano matsalan ba sai randa wani jagoranci ko wata tafiya ta faru personally naka, da ka ga yadda al'umma suke maka cin kata, ba da'a, ba ladabi, ba girmamawa. Da haka hasala ka hasala, amma wallahi kai ka jawo ma kanka. Domin kai da ka yi wannan biyayya da ladabi, wallahi ba su isa su maka wannan rashin kunya ba, ba za su yi ba. Shi yasa aka ce duk karatun da ake a gidanku, to kar ka yarda da shi, ba zai gamsar da kai ba. Ɗauki kayanka ka tafi gidan wasu.
Ɗauki kayanka ka je gidan wasu, za ka koyi karatu da ladabi, za ka koyi girmama al'umma. Samu bai samu ba. Don Allah jama'a, saurin ya yi amfani? Bai yi amfani ba. Amma bi a hankali. Malamai da yawa suna da wannan tsarin. Duk lokacin da ka fahimci mutum so yake ya kwashi karatun da, sai ka ci gaba da mai fassaransa. Ba dai fassara ka so ba, to ai an gama. Amma kalma ɗaya biyu, ka diba ga yadda muka zauna tare da malam. Akwai karatun da sai ya kwana 3 yana maimaita maka shi. Kana ja bayanin da ya ji shi zai sake maimaita maka shi. Ana gama kace malam alhamdulillah, sai ce alhamdulillah. Shikenan. Fatan me? Albarkan abin ake so ya sauka, ba yawansa ba. Yawan bai da amfanin komi. Yanzu ɗalibi nawa ka sani sun haddace su muƙama su shu'ara, amma wallahi azaba da bala'i da tashin hankalin da suke ciki ko jahili bai ciki shi. Me ya faru? Wallahi jaza'i ne na abin da suke. Wannan shine sakayya. To jama'a, mu tashi tsaye wajen neman ilimi, mu zama masu lura. Kar ka yadda ka zo wajen karatu ka ce kai sai ka kwashe karatu kaza saboda kana da basira. Duk basiranka ba shine tasiri ba. In aƙiba ake kallo, me kake so fa'idan karatun naka a gaba. An gane wannan? Na ɗaya kenan. Na biyu, dukkan mai neman ilimi, kar ka yadda ka yi sakaci da hidima ga malamin ka, hidima ta ban mamaki. Ba wai hidima ta baka lashe yau in ka bayar sai an ga sai abin da hali kuma, a'a, ba shi ake nufi. Ka zama mai hidima da da'a da biyayya ga malamin ka. Kai ko wallahi baka san abin da Allah zai maka ba, baka san abin da Allah zai maka ba albarkacin wannan da'a da hidima. Kuma matsalar wanda fa duk bai share masallaci ba sai ya share kasuwa. Idan har baka yadda ka ɗau kuɗinka ka taimaki iyayenka, innanka ko babanka ko malaminka ba, fa wallahi kana zaune akwai wani katon banza da Allah zai sallada shi a kanka, ka yi ta mai hidima da bauta da wahala, wanda da iyayenka ka bi da hasken da duk ake so, wallahi da ka samu lunkin shi, da ka samu lunkinsa. To dole ne mu tambayi kawukan mu, wai neman ilimi da muke, wace hidima muka tsare wa malamin nan? Wace hidima muka tsare wanda mu ma nan gaba mu sa ran ɗaliban mu su zo su yi mana? Domin in ba a yi haka ba, to a ƙarshe fa haka za a tashi an samu ilimi amma ba a samu amfaninsa da 'ya'yan iccensa da albarkansa da ɗaukakansa. Kuma ilimin nan shine mafificin ɗaukaka fiye da komi a rayuwa. Ina fata an gane wannan. To mu zama masu ladabi a lokacin karatunmu. Makaranta ka shigo, to ka san fa inda kake, ka san inda kake. Wannan makarantan ba wuri ba ne da zaka zo ka hole, a'a, wuri ne da ka zo don koyon ladabi. Ku diba ku ga Harun ar-Rashid, ɗaya daga cikin manyan shugabanni a musulunci wanda tarihi ba zai mance da shi ba. Wata rana sai ya aiko daga Yaman, daga ƙasar Sham, ya ce a gaya ma Imamu Maliku yana son ya zo Madina ya karanci shu'ara a wajensa, ai abin nan Muwaɗɗa. Sai ga Haruna Rashid ya taso da tawaga, yana zuwa sai je gidan gwamnan Madina ya sauka. Yanzu misali shugaban ƙasar Najeriya na son ya zo wajenka, in ya zo ina zai sauka? Gidanka? A wajen gwamna zai sauka, ko da ba fatin su guda ba. Shi kuma gwamna sai ya iso, shi gwamna sai ya iso, ko ba haka ba? To haka wannan shi ma sai ya iso, sai ya zo ya mishi iso na abin da yake fata ya samu na ilimi. Haruna Rashid kawai ya aiko a kira Imamu Malik. Imamu Malik ya je har gidan gwamna ya same shi, suka gaisa, ya ce malam, na zo ne ina son ka karantar da ni Muwaɗɗa saboda irin ma'aluma da aka zuba ciki. Sai ce Allah ya taimake ka, amma ba a nan gidan za a yi karatun ba ko? Ya ce a wai so muke ka zo. Ce a ce sai dai ka je can gida ka same ni ka zauna. Ya ce in ko ka ce nan za a zo, ya ce to kar ka mance ka wato ka asasa wata sunna da wallahi kana cikin wanda Allah zai tuhuma da rubuta ilimi da kiman ilimi da masu ilimi. Harun Rashid shiru. Ya ce don haka in karatu za ka yadda kowane ɗalibi yake ɗaukar littafi ya zo, ce kai ma ka zo. Sai ce akar maka na gode. Da yake da gaske suke. Safiya ta yi, lokacin karatu ya Harun Rashid ya yi himma, ya yi naɗi, ya tafi. Yana zuwa, shimfiɗan da aka shimfiɗa ma Imamu Maliku tana da tsawo haka, shi sai koma gefen ta haka, yana zaune a wannan gefe. A zo Imamu Maliku ya zo ya zauna nan. Imamu Maliku yana shigo ya kalle shi, ya ce masa sauka ka koma ƙasa, kuma ƙasan hukoshin hida babu. Ya ce sauka ka koma ƙasa, al'ilmu yu'ula wala yu'ula ilai, ilimi shi ne haka. Haruna shi ya koma ƙasa.
Ya naɗe kafa da ya sa karatun nan, sai da ya sauke Muwaɗɗa a gaban Imam Malik. Kuma ya ce zai sa doka kada sake rubuta wani littafi bayan Muwaɗɗa. Ya ce saboda duk bukatun da ɗan adam suke da shi akwai shi ciki. Imam Malik ya ce Allah ya taimake ka, in kai haka ka zalunci addini. Ya ce domin kuwa wannan Muwaɗɗa ni na rubuta ta, kuma a zaune nake a garin Madina. Kar ka mance bayan wafatin Annabi sahabbai sun fantsama a duniya kuma sun tafi da ilimoma. In kai wannan to ka tozarta ilimi da darajar ilimi da kimar shi. Ka bar abin nan, kowa ya jefa gugansa, abin da Allah ya sa ya ɗebo ruwa shikenan. Kuma haka suka aminta da haka jama'a. Shikenan sai aka zauna lafiya, karatu yayi albarka da sauran al'amura. Wata rana marigayi Malam Yahuza, Allah ya ji kanshi, a Madabo, shi ɗan ɗan babban malami na Madabo, malami ya turo shi zinki bitan karatu wajen malam. Shi ma kusanci Malam Yahuza shi ke mai karatu, amma in ya zo miƙe kafa yake ana karatu, yana karatu, yana kaza, yana kaza, har ya kai ga ya sauke Ƙurɗabi. Sai ta karan kala wani littafi na, sai ce aka je ka gaya wa malam duk littafin da ya sa sai ka zo. Yaro ya je gaya wa babansa, baban mun sauke littafi kaza da Malam Yahuza. Sai ce a ka koma wajensa ka ce na ce maka duk littafin da yake so ya sa maka ya sa. Sai Malam Yahuza ce to a sa ta'alimi. Sai sa ta'alimi. Aiko malam kafin a soke ta'alimi sai ga Allah ya saita shi. Ana karatu nan sai da an ce wa Allah ya mudda rijlaihi alal kitab, kada ka saki ana karatu ka miƙe kafanka da ga littafi a hannu. Ai nan take yaro ya naɗe kafansa, malam ya zaman tahiya. Duk abin da aka faɗi sai ya gyara, duk abin da aka faɗi. Kafin wani lokaci sai ga shi ne riƙe halifancin Madabun gaba. Me ya kawo su ga haka? Ladabi. Kar ka kalli wani matsayin da kake da shi ko wata kima ko wata daraja, a'a, kalli abin da kake nema da muhimmancinsa, kuma abin da ya zama tasiri. Wataƙila wani wanda bai da shauƙin karatu in ya ganka kana ladabi da girma, shi ma sai ya kama neman ilimi akan haka. Muna roƙo Allah ya bamu ilimi, ya bamu ladabi, ya yi mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya bamu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azima li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, ko ya halatta a sai da kayan gona a tsaye?
Na'am. Ko ya halatta a sai da kayan gona a tsaye? Bai halatta a tsaye da kayan gona a tsaye ba sai in ya kai buduwu salah, sai in ya zama ya nuna. An gani, kamar yanzu masara ta yi goyo kuma tsaba ya cika goyo nata, ma'ana an tabbatar, to wannan kana iya sayi. Amma lokacin da aka ce a kawai haka gashi an fara noman gona, hatsi ya fara girma, ka zo saboda kana da ta damuwa da buƙata, bari in zo in sayar da shi, to suna ne bai'ul garar, ciniki ne mai haɗari. Dalili, ana iya haka Allah ya kawo fari ko wata daga cikin ja'ifa ta damina duk ta lalata gona. Ka san akwai ja'ifa ko akwai hasara da ake wanda ake cewa hasara ta amma daga rabbu sama'i, shi wannan ba a biya. Akwai kuma hasara ta daga kanka. To su wannan ja'ifa in suka faru sukan kassara manomi, shine jawa'ifu ashjarin thimarin kasiratun fa'iddatuha sittun wa asharun madaruha, ko fa'iddatuha khamsun, fa'iddatuha sittun, ko fa'iddatuha khamsun fa asharun madaruha. Akwai ja'ifa ta damina guda 16 ko guda 15 waɗanda duk wanda ya faru ciki to ko hayan gona ka ansa ba za ka biya kuɗin wannan hayan ba. Dalili, ba a samu abin da ake so a samu ba, matsala ce ta zo daga rabbu samai, matsala ce ta zo daga rabbu samai. Wannan shine, Allah ya tausaya mana. Don haka ba a sai da irin wannan sai in ya kai ga ana ganin ko an yi ruwa ko ba a yi ruwa ba, wani amfanin yi zai yi, to wannan babu laifi a sayar da shi. Na'am.
Wannan tambaya ta ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a.
Na'am.
Don Allah malam, menene hukuncin matar da haila ta zo mata daidai lokacin sallah, to sai ta rama wannan sallar ko kuwa?
Na'am. Macen da haiba ya zo mata daidai lokacin sallah, to in dai farkon shigowar lokaci ne haiban ya zo mata, ba za ta rama sallan ba.
Na'am.
Amma da a ce sai ƙarshe, misali la'asar har ta wuce ba ta yi azahar ba, to wannan kaga da gangan ne, bayan ta gama jininta sai ta rama wannan haila, sai ta rama wannan sallah. An gane, ya zama qaba'i akan ta kenan. Kwarai da gaske wannan wajibi ne mu kiyaye haka, musamman mata akwai sakaci akan abin da ya shafi iri-irin waɗannan al'amura ƙwarai da gaske. Don haka dole sai an yi taka tsantsan Musamman a wajen rankon sallah da sauran wasu al'amura da suke faruwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yi mana damuwa. Allah maɗaukin sarki ka ba mu mafita. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Kafin mu shafa addu'a, insha Allah ta'ala, kamar yadda kuka sani, an dawo hutu, kuma in Allah yadda za a ci gaba da tafiya na karatu na ma'aluma wanda muke a nan, da wanda muke a gidan malam, da wanda muke gidan masallacin Malam Sa'adu a nan tsohuwar Janyau. Insha Allah duka muna fatan karance-karance mu su ci gaba, kuma Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Abu na biyu, a ƙara tashi tsaye da addu'a da jajircewa, kasancewan irin abin da yake fuskanto wannan ƙasa tamu ba abu ba ne na alkhairi mai kyau. Muna kallo al'amura ƙanana, amma gashi nan an ba su sun yi sakaci, sun zama bala'i da ba a iya magance shi. Ma'ana kama a ce gobara ce ta taso, gobara nan bai wuce a ɗauki ruwa kofi ɗaya a zube a kashe ta ba, sai gashi ana kallo aka baro ta nan tana ta ce har ta kai musta wanda duk wata fire service da za ta zuba ruwa ba ta masa ana zuba ruwan ba. To halin da muke ciki kenan, muna cikin tashin hankali wallahi ba ƙarami ba. Kuma in kun kalli yanayin abinci kaɗai, tsadar rayuwa, wallahi dole ne mu dawo mu yi wa kanmu istighfari, mu roƙi Allah tuba daga wurin shi, mu roƙi Allah tuba. Wasu da yawa in irin waɗannan matsaloli sun faru akan danganta shi ga shugabanni. Kwarai kuma shugabanni suna da rawan da suke iya takawa, amma ni abin da nake gani, kafin in danganta ma kowa, to mu fara danganta ma kawukanmu. Sa'annan kuma su ma shugabanni akwai nasu laifuka, haka su ma talakawa akwai nasu laifuka. Don haka wajibi ne kowa ya zama an haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ƙoƙari ya magance matsalan da take damunsa don a gudu tare a tsira tare. Ina fata an fahimta. Wannan shine takaitaccen jawabin mu. Don haka a ƙara tashi tsaye, gashi an dawo karatu, to a dage, kar ka fara ka bari. Duk karatun da za a yi, kar ka bari karatu ya maka fashi, kar ka bari kana samun inkiɗa'i. A'a, wannan karatun a yi shi da gaske, da gaske fa. Amma yanzu kun ga yadda abu ya koma, ana haddace littattafai kamar yadda ake haddan Qur'ani, amma yanzu babu lokacin wannan haddan, saboda kowa damuwan da yake ciki ta ishe shi. Musiba ta abincin da za a ci, al'amari ya kai inda ba a tsammani. An gane? To wannan musiban jama'a, babu wani magani sai mu dage da addu'a, sai mu dage da addu'a. Ina ga ko ta addu'a da ake karanta, fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum. Wannan aya ana karanta ta akan neman samun abinci da sahalewan abinci. Wannan ayan tana da ƙarfi ƙwarai. Lokacin can makaranta malam namu ya ba mu ita bayan an yaƙin Tafawa Balewa. Allah ya ji kan wannan malami namu, Allah ya masa rahama. Ya ce in ko bara fa ka tafi, in baka samu ba, in kai wannan addu'an ka shiga gida, in Allah da sai ka samu. Fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum. Aya ce da bata da adadi, kawai kai ta karantawa akan Allah ya sahale maka abincin da zaka ci a gidanka, saboda kuran fa ta kai bango, kura ta kai bango. In albashi kake ansa, to buga albashinka ka ga nawa zaka samu, nawa zaka ci ga wata. Buga albashin ka gani, wallahi kai da kanka zaka ba kanka shawara. To mu koma ga Allah ga baki ɗayan mu, mu kuma tashi tsaye da addu'a da kuma tuba akan lehukan da muka yi da wanda muke, sai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo maka sauyi nan take. Allah Ubangiji kai mana muwafaka. Kuma wannan marhala da za mu muka shigo cikinta, Allah ya sa mu ci ribanta. Allah ka ba mu jajircewa a wajen neman ilimi da kuma bayar da ilimin. Kuma Allah ka sa ayyukan mu su zama khalisan li wajhikal karim. Allah kai mana muwafaka. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi karɓa shi ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Muna tare da manyan baki, duk da ba baki ba ne, irin su Malam Mahmud ibn Malam Usman Yahuza. Allah madaukakin sarki ya gafarta magabata. Muna da Malam Al-Mustafa Balarabe, wanda har mun yanke ƙauna daga shigowansa saboda yanayi na ruwa, sai gashi kuma zuciyan tana nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai mai gida Alhaji Bello, wanda shi ya daɗe muna nan tare da shi, suna daga cikin sauran mazan jiya da muke kallo zukatanmu ta yi sanyi da su. Wannan ƙarfafa gwiwa ne, wannan wato taimako ne na addini da kuma mu masu neman wato ilimin addini. Ka kana karatu, malamanka suna kusa da kai, suna kallo, suna kuma ɗora ka akan daidai. Abinda aka fahimci na kuskure ne, a yi ƙoƙari a tsawatar. Abinda aka fahimci na daidai ne, shikenan, sai a ci gaba da tafiya. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Da yawa kuna kallon da'awoyi na malamai lalacewa da suke ta saboda me? Saboda ba su yarda a musu gyara ba, ba su yarda ba.
Amma lokacin da ya zama kana da mai riƙa maka hannu, yana ce maka khudh hadha wa da'a hadha, yi sarki ya mana muwafaka. Waɗannan malamai namu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya bar wannan zumunci da muke ciki. Allah ka ba mu sabati, Allah ka dube mu dube rahama. A kasancewan ga lokaci ne na ruwa, kuma lokacin ya dan canza ƙwarai da gaske. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.